Idan kin san kin kai shekara 30 baki aure ba ko baki taɓa yin aure ba, don Allah ki tsaya ki saurari bidiyon nan, zaki samu alkhairi a cikin bidiyon nan, kuma zaki san cewa ba ke kaɗai bane ba kike struggling da wannan matsalolin. So a society mu, most especially society mu na ƙasar Hausa, Arewa Africa, an fi samun wannan matsalolin na cewa idan mace bata yi aure ba ta kai shekara 30, 25, ta fi 25 zuwa 30 zuwa 35, sama da haka, tana fuskantar matsaloli da yawa a society, daga 'yan uwa, 'yan waje da sauransu. Most especially 'yan waje, sai kaga wasu ma iyaye da dangi ba su damu ba, sun baki uzuri saboda sun san one to or the other yake leading to something else. Amma saboda rashin fahimta na mutanen waje, za su dinga criticizing ɗinki, suna sa, wallahi ko people can make you depressed, people can make you start thinking of committing suicide. Yes, mutane za su iya sa ki fara tunanin kashe kanki ko kuma ki fara tunanin ke baki da ma'amfani a rayuwa. Do not listen to what people will say. Abinda mutane za su, mutane can never stop talking about you. In kin mutu za a yi magana, in baki mutu ba kuma za a yi magana. Duk abin da kika yi sai an yi magana, sai an samu wanda shi wannan ra'ayin naki bai daidai da nashi ba. Musamman a ƙasashen mu na arewacin Najeriya, zaki ji ana idan mace bata yi aure ba, an ganki kina shigan kina kwalliya, kina yar iska ce, baki da tarbiyya ne sa baki aure ba, sai sa baki samu mijin aure ba, babu wanda zai zo ya aure ki. An dinga condemning ɗinki. Duk wanda suna manta da cewa duk wanda rai zai ma daɗi, barin me shi ne. To let me tell you, let me burst your bubble. Allah Subhanahu wataala ma da ya halicce mu, da yawa ba a yarda da shi ba. Akwai wanda Allah ya ce da kan shi lam yalid wa lam yulad, shi bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Amma kuma akwai waɗanda da kansu suna cewa an haife shi kuma ya haifa. To don Allah da Annabi, me zaki ce da wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi duniya domin shi, har yanzu akwai wanda ba su yarda da shi ba. To sai ke, who are you da ba za a yi maganan ki ba? Dole sai sun yi maganan ki. Aure, ina so ki gane cewa aure ba shi ne samun shi, ba shi kadai ba ne hanya samun, ba shi ne samun nasara a rayuwanki ba. Akwai wayansu ma auren shine farkon matsalar su a rayuwa. So choose well and do well. Kawai abu da nake so in kwarara muku gwiwa, yan uwana wanda ba su yi aure ba, da mu da ku baki ɗaya, don't listen to people. Kar ku yadda mutane su yi depressing ɗinku, su tura muku wani ra'ayi. Kar ki aure don saboda ƙawarki tana yi. Kar ki yi aure saboda mutane suna magana. Kar ki yi aure saboda kin isa yin aure. A'a, are you mentally okay? Are you financial okay? Are you spiritual okay? Are you mentally, physically okay? Saboda wallahi ko akwai tragedy na rayuwa wanda mace mutum yar talakawa ce ko kuma ma yar mai kuɗin ce, akwai wani matsala na rayuwa wanda zai iya leading to psychological problem ɗinki. You are not suitable, you are not okay, baki ready ba. Kawai ana ganin mutum ne, amma gaba ɗaya mentally, psychologically, physically baka san menene ke faruwa da shi ba. In kin san you are not okay physically, spiritually, psychologically, financially, don't try to go to get married. As for 'ya'yan talakawa wanda ana tunanin cewa a neman abin duniya ne yasa suka ƙi yin aure da sauransu, musamman yanzu wata za ta tana so ta yi aure, a yadda aka sa ka'idojin sai an yi kayan ɗaki, sai an yi kaza da kaza, iyayenta ba ta da shi, su ba su da shi, don Allah ta ya za ta fara? Wasu ma abin da za su ci ma daban ne. Ita tana struggle ma yanda rayuwanta zai inganta, ta fita daban daga cikin yan uwanta, kai zama kamar generation curse ne. Tana ƙoƙarin ta building rayuwanta. Wallahi wanda bata yi aure ba abin a tausaya mata ne, abin a dinga kulawa da ita ne, abin a dinga supporting ɗinta ne. Amma sai ka ga wa'yansu su ba su suke ce da ke ba, su suke share, wani bai taɓa contributor a rayuwanki ba, amma rashin auren ki ya tsokale mishi ido. Sai ka ce idan kika je kika yi auren ta daren nan zai zo ya tsaya miki? Ba zai taba tsaya miki ba, su taba tsaya miki ba. Sai ma su ce ai halinta ne bai da kyau. Nothing you can do da zai sa mutane da will not talk. So abin da nake so ke ki gane, don't you ever yi abu don mutane. Do it for your own self. Aure ba wajibi bane ba. Yes, aure ba inda Musulunci ya ce dole sai kin yi aure. Ki kama kanki, ki nemi kuɗi, do what will make you happy, anything that will make you happy. Live your life. Don't live your life saboda mutane. Yes, build good understanding with your parents, and that is okay and that is fine. Dan Allah da Annabi, kar ku dinga sa damuwa, kar ku dinga sa mutane Da wanda suka kai da wanda ba su kai ba suna sa ku damuwa, kuna jin cewa rashin aure ku ba ku da nasara a rayuwa, ko kuma you are cursed, ko kuma wani abu makamancin haka. No, you can do it. Mutane da yawa, they are doing it without marriage. Idan an yi aure, falillahi alhamdu. Idan baki yi ba, take your time, take your time. Ki samu lokaci, ki natsu, ki nemi lokaci, ki tabbatar cewa you are mentally okay, you are ready, you are physically okay, you are health okay, you are mentally okay tukunna ki auren ki. If not, wallahi aure da yawa gashi nan ana saboda you are not okay an je an yi aure ana samun matsala da yawa. Wallahi mai hankali ne kawai za ta iya kuma zai iya fahimtar wannan. Za ki samu alkhairi a cikin bidiyon nan, kuma za ki san cewa ba ke kaɗai ba ne ba kike struggling da wannan matsalolin. So a society mu, most especially society mu na ƙasar Hausa, Arewa Africa, an fi samun wannan matsalolin na cewa idan mace bata yi aure ba ta kai shekara 30, 25, ta fi 25 zuwa 30 zuwa 35, sama da haka, tana fuskantar matsaloli da yawa a society daga 'yan uwa, 'yan waje da sauransu. Most especially 'yan waje, sai kaga wasu ma iyaye da dangi ba su damu ba, sun baki uzuri saboda sun san one to or the other yake leading to something else. Amma saboda rashin fahimta na mutanen waje, za su dinga criticizing ɗinki, suna sa, wallahi ko people can make you depressed, people can make you start thinking of committing suicide. Yes, mutane za su iya sa ki fara tunanin kashe kanki ko kuma ki fara tunanin ke baki da ma amfani a rayuwa. Do not listen to what people will say. Abinda mutane za su, mutane can never stop talking about you. In kin mutu za a yi magana, in baki mutu ba kuma za a yi magana. Duk abin da kika yi sai an yi magana, sai an samu wanda shi wannan ra'ayin naki bai daidai da nashi ba. Musamman a ƙasashen mu na arewacin Najeriya, zaki ji ana idan mace bata yi aure ba, an ganki kina shigan kina kwalliya, kina yar iska ce, baki da tarbiyya ne sa baki aure ba, sai sa baki samu mijin aure ba, babu wanda zai zo ya aure ki. An dinga condemning ɗinki. Duk wanda suna manta da cewa duk wanda rai zai ma daɗi barin mai shi ne. To let me tell you, let me burst your bubble. Allah subhanahu wataala ma da ya halicce mu, da yawa ba a yarda da shi ba. Akwai wanda Allah ya ce da kan shi lam yalid wa lam yulad, shi bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Amma kuma akwai waɗanda da kansu suna cewa an haife shi kuma ya haifa. To dan Allah da Annabi, me zaki ce da wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi duniya domin shi, har yanzu akwai wanda ba su yarda da shi ba. To sai ke, who are you da ba za a yi maganan ki ba? Dole sai sun yi maganan ki. Aure, ina so ki gane cewa aure ba shi ne samun shi, ba shi kadai ba ne hanya samun, ba shi ne samun nasara a rayuwanki ba. Akwai wayansu ma auren shine farkon matsalansu a rayuwa. So choose well and do well. Kawai abu da nake so in kwarara muku gwiwa, yan uwana wanda ba su yi aure ba, da mu da ku baki ɗaya, don't listen to people. Kar ku yadda mutane su yi depressing ɗinku, su tura muku wani ra'ayi. Kar ki aure don saboda ƙawarki tana yi. Kar ki yi aure saboda mutane suna magana. Kar ki yi aure saboda kin isa yin aure. A'a, are you mentally okay? Are you financial okay? Are you spiritual okay? Are you mentally, physically okay? Saboda wallahi ko akwai tragedy na rayuwa wanda mace mutum yar talakawa ce ko kuma ma yar mai kuɗin ce, akwai wani matsala na rayuwa wanda zai iya leading to psychological problem ɗinki. You are not suitable, you are not okay, baki ready ba. Kawai ana ganin mutum ne, amma gaba ɗaya mentally, psychologically, physically, baka san menene yake faruwa da shi ba. In kin san you are not okay physically, spiritually, psychologically, financially, don't try to go to get married. As for 'ya'yan talakawa wanda ana tunanin cewa a neman abin duniya ne yasa suka ƙi yin aure da sauransu, musamman yanzu wata za ta tana so ta yi aure, a yadda aka sa ka'idodin sai an yi kayan ɗaki, sai an yi kaza da kaza, iyayenta ba ta da shi, su ba su da shi, don Allah ta ya za ta fara? Wasu ma abin da za su ci ma daban ne. Ita tana struggle ma yanda rayuwanta zai inganta, ta fita daban daga cikin yan uwanta, kai zama kamar generation curse ne. Tana ƙoƙarin ta building rayuwanta. Wallahi wanda bata yi aure ba abin a tausaya mata ne, abin a dinga kulawa da ita ne, abin a dinga supporting ɗinta ne. Amma sai ka ga wa'yansu su ba su suke ce da ke ba, su suke share, wani bai taɓa contributor a rayuwanki ba, amma rashin auren ki ya tsokale mishi ido. Sai ka ce idan kika je kika yi auren ta daren nan, Zai zo ya tsaya miki ba, zai taba tsaya miki ba, su taba tsaya miki ba, sai ma su ce ai halinta ne bai da kyau. Nothing you can do da zai sa mutane da will not talk. So abinda nake so ke ki gane, don't you ever yi abu don mutane. Do it for your own self. Aure ba wajibi bane ba. Yes, aure ba inda Musulunci ya ce dole sai kin yi aure. Ki kama kanki, ki nemi kuɗi, do what will make you happy, anything that will make you happy. Live your life. Don't live your life saboda mutane. Yes, build good understanding with your parents, and that is okay and that is fine. Dan Allah da Annabi, kar ku dinga sa damuwa, kar ku dinga sa mutane da wanda suka kai da wanda ba su kai ba suna sa ku damuwa, kuna jin cewa rashin aure ku ba ku da nasara a rayuwa, ko kuma you are cursed, ko kuma wani abu makamancin haka. No, you can do it. Mutane da yawa, they are doing it without marriage. Idan an yi aure, falillahi alhamdu. Idan baki yi ba, take your time, take your time. Ki samu lokaci, ki natsu, ki nemi lokaci, ki tabbatar cewa you are mentally okay, you are ready, you are physically okay, you are health okay, you are mentally okay tukunna ki auren ki. If not, wallahi aure da yawa gashi nan ana saboda you are not okay, an je an yi aure, ana samun matsala da yawa. Wallahi mai hankali ne kawai za ta iya ko kuma zai iya fahimtar wannan abin da nake faɗa. Allah ya samu dace.